Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Almajira kashi na 60. Bani da aiki sai na san yin kuka, hakanan kuma hawayen su ki sauka. Na fi mamakin yadda Fulani Mami ba ta damu da ni ba, ballantana har ta kira ta jiya nake. Babu mai raɓata sai hadimai masu kawo min abinci, abincin da idan na ci yanzu take yanke zan amayar da shi. Babu wanda ya damu da damuwata sai maman Ummi da take ba ma hadimai cin hanci ta shigo ta gani. Na yi sa'a tana taho min da abincin da zan iya ci. Taliyar Hausa da manja da yaji shine ainihin abincin da idan na ci yake zama a cikina. Rannan ta kalle ni ta ce, "Safiya, ciki ne da ke." Na yi saurin sakin cokali na kalle ta, lokaci guda na ɗora hannuna a saman shamulallen cikina. Na sake kallonta da mamaki don tabbas sai yanzu na ɗago zancen. Kenan shi yasa nake ta zazzaɓi a tsaitsaye, yau lafiya gobe babu. Tana cewa rabona da jini yau watanni 2 kenan tun Yarima na nan. Sai na ji hawaye na tsiyaya, yau ɗaya na zub da hawaye na kuma ji daɗi saboda zuciyata ta yi min sanyi. Wata zuciyar ta ce ba na son cikin nan ya fito ya sha wahala kamar yadda nake shan wahala. Haka nake tunani a cikin zuciyata, yanzu haka shi ma ko ita zan haife shi cikin damuwa da ƙuncin rayuwa. Kada shi ma na haifo shi naƙasasshe ko naƙasasshiya, don tabbas ba zan daina wannan tunanin ba. Bayan tafiyan maman Ummi, na yi kuka sosai har idanuwa na suka kaɗa suka yi jawur suka kumburo waje. Da misalin ƙarfe 2 na dare na farka, hakanan dama bacci ɓarawo shi ya sace ni ba don ina so ba. Na ƙura ma ɗan ƙaramin windon da ke saman ɗakin kallo, hasken farin wata ya haska ko'ina. Ina iya hango shatin wata haɗe da taurarin da suka zagaye watan. Ko me nake hangowa daga cikin watan oho? Kwanyata ta tunasar da ni abin da likitoci suka faɗa a lokacin da muke ta fafutukar neman ƙafa. Ina matuƙar son na ga ina tafiya. Nakasar rashin ƙwarin ƙafar da Safiya za ta yi tafiya ita ce ƙalubale da kuma jarrabawar da ta shafe kowace jarrabawa zafi da ciwo. Binciken da likitoci suka yi sun gane cewa ƙafafuwan Safiya tun a cikin cikin mahaifiyarta suka zama rauni, wanda hakan ya samu sila ne ta dalilin depression a turance kenan. To amma likitoci sun faɗa cewa da a ce uwar ba ta da ciki, da ita za ta samu rauni na rashin ji ko kuma rashin gani ko ciwon hauka. Sai aka yi rashin sa'a uwar na ɗauke da juna biyu, sai abin ya sauka akan abin da ke cikinta. Maimakon ya ma uwar illa, sai ya yi wa Safiya illa. Aka haife ta naƙasasshiya. Kuma likitoci sun tabbatar da ba lallai ta iya tafiya ba saboda jijiyoyin da za su taimake ta wajen tafiya sun mutu, ba su da ƙarfin da za su iya zama lafiyayyun jijiyoyi. Hadarin da ya jima da haɗuwa na hawaye lokaci guda ya haɗe kanshi, sai dai sun ƙi zuba, na rasa dalili. Na kasa yin kukan ko da zan ji sanyi a cikin raina. Daga ranar na yanke shawarar kula da cikin, na kuma yi alkawarin kula da shi tare da ba shi dukkan kariya da taimakon da ya dace a ce uwa ta baiwa jaririnta. Ranar da na fara fita aikin noman gyaɗa da aka sanya mu, ranar na sami labarin sabuwar sarkin da ke kan mulki a masarautar Dutse. Wai Fulani Haɗejiya ita ce ta maye gurbin sarki kafin ya dawo. Basarakiya za a ce ko mai oho, aiki ya ganta. Ina ta aikin gabana, na mai da hankali kan abin da ke gabana, yadda suka kafa min sharaɗai a kan hulɗa da koma waye, sai raina ya yi mummunan ɓaci, kuma hakan ta kasance don dama ni ban fiye shiga shirgin da ba nawa ba. Shi ya sa tsawon watannin da na kwashe ban taɓa cin karo da wata matsala da za ta haɗa ni da su ba. Sai dai ma su su zo wajena su yi ta min abin da zai ƙuntata min, musamman Gimbiya Maimun da Gimbiya Farida. Suna komawa sai damuwa ta haɗe masa gida biyu, ga karatu ga kuma yawan tunanin halin da Safiya take ciki.
Yallaɓai suka ci gaba da karatu babu kama ƙafar yaro, sai wasu lokuta da yake warewa yana waya da su Mami, don tabbas idan aka ce Yarima bai rame akan tunanin halin da mai martaba yake ciki ba, to an yi ƙarya. Hakika wani sashi na gangar jikinsa na yawan tambayar Sono Gold da zuciyarsa ke tarairaya tamkar kwai. Sam ya kasa tuna ainihin menene wannan gold ɗin. Daga baya zuciyarsa ta fara kai shi duniyar jin yana son komawa ya ganta. Gani yake kamar ba shi ba, kamar dai ba Yarima ba. Amma normal life ɗinsa da yake da mutane ita yake har yanzu, ko da yaushe suna waya da Moha, har ma yake sanar masa ya shiga masarauta nemansa amma bai same shi ba. Moha ya tambaye shi ina Sofiya, sai ya ce ba ta nan. Kawai ya ba shi amsa a taƙaice, alhalin ma Sofiya na cikin gida. Suna ta zurfafa bincike a sashen duniyoyi domin yana yawan binciken littattafan Hausa da na Turanci, musamman littafin Wata Duniya da ya fayyace yadda duniyar sama da ma sauran solar system suke. Sun ɗibi lokaci mai tsayi suna koyon yadda rayuwar ƙerarrun jiragen za su ɗauke su zuwa sauran duniyoyi da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicce su. Sun shafe wasu watanni daga cikin shekarun da aka ɗiba musu na sashen karatun ilimin wata duniyar, wato solar system. Shi ne ɗalibi na farko da jami'ar Florida ke alfahari da samun kamarsa. Suna ta shirye-shiryen zana jarrabawar ajin farko, zaune yake daga wani sashi na saman kujerun da ke kewaye da labiri ya ce, "Yaya za mu ji ranar da za mu fara zuwa ga sama don cikar burinmu a rayuwa?" Leo ya ce, "Ni fa na fi jin tsoron hawa wannan wanda iska ke ɗaukewa mutum ya maƙale a sama. To ya mutum zai yi kenan? Sai kai ta yawo a saman gajimare kawai?" Rajbir ya kwashe da dariya ya ce, "Wallahi kuwa zan so na maƙale a saman gajimare, a ido ma wajen ya fi kyan gani. Kai baka kallon katun ne?" Adri ya ce, "Gaskiya ni na fi son ma wata. Zan gwada zuwa in ga ko zan samu shiga wata. Amma fa ba zan je kusa da rana ba, haka kawai na soye. Zafin rana babu daɗi." Umar ya yi murmushi ya ce, "To ku saurara, za mu yi darasi a kan yadda rana da wata suke haɗuwa, wanda ake samun kusufin wata, wato dare biyu." Leo ya ce, "Kafin nan Umar, don Allah dama an halicci wata da rana a waje guda ne?" Ya tambaya da Turanci yana cewa, "Na ƙosa ne mu fara ratsa sararin samaniya." Umar ya ce, "Ya isa, bari ku ji. Da akwai wani lokaci da malamin Islamiyyarmu yake koyar da ni ɓangaren ilimin taurari na addini. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar da sura mai zaman kanta, wato Suratul Qamar, inda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa, waje alal qamar fihinna nuran waje alal shamsa siraja. Ma'ana mun sanya wata a tsakaninsu sama da ƙasa. Sai ya zamanto haske, wato nur. Wata kamar gilashi yake wajen mu'amala da haske, duk inda ka cillo haske zai ɗauka ya kuma cilla hasken zuwa inda ya fuskanta. Halittar wata na ɗauke da duwatsu nau'ika daban-daban da kuma sawun ƙafafuwan mutane masu ziyartar wajen a kowane lokaci." "Good," cewar Radwi yana ɗan rubuce-rubuce a littafinsa, don da Turanci suke hirarsu, suna hira yana karatunsa. Adri ya ce, "Da akwai wasu Turawa da suka fito da wani makami mai suna Webb. Shin ya kuke ganin wannan makamin zai kasance idan ya fara aiki?" Leo ya ce, "Kuna nufin James Webb? Ai na yi bincike sosai akan madubin Webb." Ya ɗan tsagaita sai ya ci gaba da cewa, "Don an ƙera sabon madubin ne don leƙo halittun da ke sararin samaniya da kuma yin waiwaye kan yadda madubin ya kasance a baya." Umar ya ce, "Kun san Dr. Ambela Nicole, masaniyar kimiyyar sararin samaniya kuma ma'aikaciya a NESA, ta ba da bayanai a kai. Ta ce madubin James Webb zai yi amfani da babban madubin taurari da aka taɓa aikawa sararin samaniya mai girman mita 6.5. Idan kuma aka harba madubin zai bi aƙalla hanyoyi sannan ya tafiyar kilomita miliyan 1.5 daga duniyarmu ta ɗan adam." Adri ya ce, "Madubin zai shafe kusan kwanaki 30 yana tafiya. Gaskiya zan so ganin wannan madubi.
Kamar na bi shi na ga halittun da ke sararin samaniya, musamman taurari. Umar ya murmushi ya ce, dama babu abin da ke ƙawata sararin samaniya ya ja hankalin mutane kamar wata da taurari. Duk suka jinjina kai alamar gamsuwa. Shi yasa a darasinmu na baya da Dr. Michael ya mana maƙalar babbar fashewa da kuma samun komai ma na cikin duniyar nan da wajenta. Rajbir ya ce, ai ni topic ɗin ya min daɗi. Na fahimci topic ɗin sosai. Wata rana za mu sake yin karatu gaba ɗayanmu akan Big Bang da kuma sauran darussa saboda mu fahimci karatun da kyau. Cewa Umar ya miƙe yana cewa zai je ya yi sallah, lokacin sallah ya yi. Magana suke cikin harshen Turanci mai ban sha'awa suka amsa masa. Har Leo na cewa, aboki, wai yaushe za ka musuluntar da ni ne? Aisha fa ta matsa. Umar ya ce, na ga alamar baka shirya ba ne, ko yanzu ma za ka iya musulunta ai, amma kar ka musulunta saboda Aisha, ka yi saboda Allah da kuma manzansa shi kaɗai, kuma ka kyautata zato. Umar na kaiwa nan ya tafi abin shi yayin da Leo ya ce, Umar kenan, idan ka faɗi ɗaya sai ya mayar maka da 10 da nasiha. Lifestyle ɗin shi yana min kyau. Rajbir ya ce, sai kai abin da ya ce, saboda ni da kai mun san musulunci ba abin wasa ba ne. Leo ya gyaɗa kai yana cewa, to zan gyara. Daga nan suka ci gaba da karatunsu suna ɗan jefo hira kaɗan-kaɗan. Zaune yake a wani gidan shaƙatawa, filin shakatawar ya ƙayatu da bishiyoyi da fulawoyi wanda suka yi ma bishiyoyin rumfa suka ba da kala kamar rumfar kara, ga hasken sararin samaniya da yake haskawa, abin gwanin ban sha'awa. Muryarsa mai amo da sanyi ya ce, ina ji Abba. Sai a lokacin ya gane ashe waya yake yi. Jim kaɗan ya sake cewa, Abba wallahi na je Indiya. Ka san mun yi nisa da karatu ne, shi yasa ban sake komawa ba. Ya tsagaita can kuma ya sake cewa, tana Najeriya. Ya ba da amsa ran shi a ɓace, daga gani zancen Safiya aka yi masa. Ya ci gaba da cewa, Abba ka yi haƙuri mana. Yanzu fa mun kusa fara jarabawa, da zarar mun kammala zan dawo. Ya tsagaita sannan ya ce, to Abba na gode. Sannan ya kashe wayar yana hura iskar bakinsa alamar ya sha da ƙyar. Sau tari idan Abba Galadiman Dutse na masa magana ya fi jin tsoronsa kuma ya fi nutsuwa. Yana girmama shi sosai saboda yana masa kwarjini sosai. Ya ɗan kashin gida kaɗan ya miƙar da ƙafafuwansa yana tuna ɗaya tambayar da Abba ya yi masa, ina matarka Safiya? Bayan watanni 6, Maitama Abuja. Kasancewar lokutan hutu ne yanzu, ƙasashen ƙetare da ma na nan namu Amurka duk ɗalibai sun yi hutu. Wannan dalilin ya sa Hadiza da 'ya'yansu su Asad, wanda yanzu ya gama sakandare, da sauran ƙannensa suka taho hutu gida Najeriya. Ranar Sunday gidan Art Ibrahim Baffa a kodayaushe cikin hayaniya yake, jikoki na ta kaya-kaya 'ya'yan Hadiza. Kamal ya taho da Naina Najeriya saboda hutun yara, abin da suka saba lokutan hutu kenan dawowa gida. Ga Nurain wanda ake ta shirye-shiryen aurensa nan da watanni 5, ƙanin Nadiya. Babban falon hutawar Anna da ke gidansu na Abuja cikin Maitama. Asad ne ke hutawa shi kaɗai yana kallon Indiya, ya yi kewan Jiniyo babban yaron Nadiya da Sagir. Dama sa'ansa ne. Muryar Na'ima Mima ta katse masa tunaninsa da cewa, Asad wai in ji Anna ka buɗe storeroom ɗinta ka ɗauko mata Ghana must go manya guda uku, cewar Na'ima Mima babbar yarinyar Naina da Kamal. Ko kallon inda take bai yi ba, ya ci gaba da abin da yake yi. Yaya Asad, don Allah magana nake, ta faɗa tana sassautar da murya ƙasa-ƙasa har da ladabin tsugunno. Sai a sannan ya ajiye wayar da ke hannunsa ya tashi ya karɓi kiɗin ɗakin haɗe da cewa, ki zo mu je ki kama min, ko ni kaɗai zan wahala, ya faɗa ko kallon ta bai yi ba. Ya juya ya gaba abinsa tana biye da shi a baya, ya ɗauko ya miƙa mata guda ɗaya, ya sake juya ya ɗauko biyu sannan ya kullo ƙofar ya wurga mata kiɗin yana cewa, ko da kin girme ni ai ni namiji ne, kuma dai ko ba komai ai maza ke gaba da mata. Ita kuwa ƙala bata ce ba ko ci kanka, haka ta mishi tana biye da shi har suka kai ɗakin Anna.
Suka samu Anna na linke sallaya, yayin da Mom Hadiza da Mom Naina suna kan gado suna duba kayayyakin da suka siyo Nuran na aure wanda za a sanya a lefe. Anna ta ce, "Yauwa, kawo su nan," ta faɗa tana matsowa kusa. Ta ci gaba da cewa, "'Yan rigima, ko har kun yi faɗan ne?" Carab Mima ta ce, "Wallahi Anna, shi ya fara, kuma an ce na girme shi, shi da Jiniyo." Bata ƙarasa ba ya kai mata hannu zai make ta, amma Hadiza ta yi saurin tarewa tana cewa, "Kul, kar ka taɓa min shalelena. Kai rashin kunyar taka ma har ma yayyinka kake yi, Asad." Hadiza na faɗa, Mima na masa gwalo ta ɓoye a bayan Mom Khadijanta. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.